Agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa reshen jihar Zamfara aka ji da wannan bayani dangane da cibiyoyi da matakai da ake bi na karɓar waɗannan fatu a kowane lungu da saƙo na wannan jihar ta Zamfara, da ma bayanin yadda ake gudanar da duka abubuwan da aka tara daga ainihin waɗannan fatu na layya. Shi wannan kwamiti na karɓar fatu ya ƙunshi jinsin al'umma gaba ɗaya: akwai 'yan kasuwa, akwai malaman addini, akwai 'yan siyasa, akwai ma'aikatan gwamnati, har ma da matasa. Zan so in yi amfani da wannan dama in yi kira zuwa ga ɗaya daga cikin matasa da ke cikin wannan kwamiti, Malam Abbas Musa Kwaren Ganuwa, ko da akwai wani kira da zai ƙara yi, kamar yadda ji malamai a wurare daban-daban suna kira ga ainihin mata da matasa. Duk Allah ya hore ma damar da zai iya gudanar da wannan ibada ta layya, to ya gudanar da ita, domin dama ce Allah ya bashi. Kuma a ranar sallah, kamar yadda malamai suka sha bayani, babu wani aiki da an mafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wataala kan mutum ya yanka dabbar layya shi. Wani kira za ka ƙare zuwa ga ainihin matasa da mata su ma, ko da matashi yana ganin bai yi aure ba, amma kuma Allah ya hore mai abin da zai yi layyan nan, to ya yi amfani da wannan dama ya gudanar da wannan ibada. Idan kuma ya layyar, ya kawo ainihin wannan fata ga wannan kwamiti domin a sa shi cikin ayyuka na ibada na al'umma wanda zai ci gaba da samun lada har bayan rayuwar shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amala Yakubu, kamar yadda kai tambaya, wace irin gudunmawa matasa da kuma musamman mata za su bayar wurin ganin su ma an yi tarayya da su cikin waɗannan ayyuka na alkhairi. Kamar yadda ka ce, ita wannan ƙungiya kowane jinsi ta haɗa. Akwai dattawa, akwai matasan, akwai mata, kuma akwai 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. A zamanance ma yadda taka tahiya, akwai kuma 'yan social media. To da yake kowane ɓangare akwai matasa, sannan matasan nan su a ƙashin bayan kowace irin al'umma. Duk wata gudunmawa da kaga muna samu, tsakani da Allah matasan nan suka taimaka. Yanzu akwai kwamitin matasa da muke da shi ƙarƙashin jagorancin Alaramma Jamilu Muhammad Dan Magori, wanda shi da kai ne yaka ba da umarni matasan da muke da su kowace ƙaramar hukuma, shugabanninmu na matasa na ƙananan hukumomi da muke da su 14, zai kira ya ba su umarni, to ga abin da wannan kwamiti na jiha ya ba da umarni, su ma su tattaro su haɗo su ba uwar ƙungiya ta kowace ƙaramar hukuma, su ma su tattaro su haɗo su kawo kowace, su kawo nan headquarter ta jiha. To shugaban wannan kwamiti yana yin tsaye ganin an yi wannan aiki, matasa sun shiga cikin wannan aiki 100%. Har yana ba da umarni waɗanda ba su samu halin layya ba, akwai receipt da wannan kwamiti ya tanada tun daga na 500, 200 da ₦100. Wannan an keɓe shi ga kowa waɗanda ba su samu halin layya ba. To yana ba da umarni su yi ƙoƙari su ba da tasu gudunmawa domin a yi tarayya cikin wani alkhairi. Sannan akwai ɓangaren mu na social media, wanda kusan ita kowa ya san al'amari yanzu ya riga ya zama cikin harkar social media. Shi ma wannan ɓangare ƙungiya tana ba da ƙarfi sosai. Kamar yadda na yi bayani wancan lokacin, muna da ƙananan hukumomi 14. Kowace ƙaramar hukuma tana da page, tana da account wanda za ka duba ka gani da kayi searching. Yanzu in ka yi searching JIBWIS Mafara, za ka ga ya hito ya baka. JIBWIS Gumi shi ma za ka ga ya hito ya baka. Kowace ƙaramar hukuma akwai kwamitin social media, kowace gunduma, kowane ward akwai kwamitin social media. Shi ma wannan yana taimakawa sosai, don mai yawanci za ka ga mutum ya zo yana so ya bada gudunmawa ta kuɗi ko ita fatun layyar, sai ya rasa yadda zai yi. Amma da ya tuntuɓi account ɗinmu, in Mafara yake ko in Bungudu yake, da ya tuntuɓi account ɗinmu na social media JIBWIS Bungudu, da ya tuntuɓe su kai tsaye za su ba shi amsa ko kuma su yi directing ɗin shi inda zai je ya kai wannan wato ainihin tashi gudunmawa. Wannan shine a taƙaice gudunmawar da matasa suke bayawa da kuma social media.
To kamar yadda ka yi bayani game da wanda bai samu damar yin layya ba, akwai receipt da ake bai da gudunmawa kama daga ₦100, 200, 500. Shin wanda shi ya Allah ya ba shi iko ya yi layya kuma ya bayar, amma yana ganin ladan nan yana son ƙarin ta, shi ma yana iya?
Ƙwarai ko receipt ko kundo receipt ɗin gaba ɗaya zai cewa zai biya, duk ana ba shi wannan receipt ɗin, yana nan dai duk an tanada ko ina.
Na'am. Masha Allah.
Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin karɓar fatun layya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, kuma matashi a cikin wannan kwamiti, Malam Abbas Musa Kwaren Ganuwa, aka ji da wannan ƙarin haske. Kuma kada a manta, ana tare da shirin Zuwa da Kai Yafi Saƙo na musamman, wanda a yau ke karɓar bakuncin shugabannin kwamitin karɓar fatun layya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna reshen jihar Zamfara, wanda suka zo domin su wa al'umma bayani game da ayyukan suka gudana da ƙara kira ga 'yan uwa maza da mata, manya da ƙanana, ga kowa ya sa nashi jari a cikin wannan sadaka wadda ba ta gara ba ta gumɗa, kuma sadaka ce da Allah zai ci gaba da ba mutum lada har bayan rayuwar shi. Layin da za mu amfani da shi domin karɓar tambaya ko neman ƙarin bayani ko ba da shawara ga gudanar da wannan aiki shine 080 08109970109. Muna fatar idan an kira an ji maudu'in da muke tattaunawa, a tsaya akan maudu'in da muke tattaunawa, wanda kuma ke da akwatin rediyo kusa da shi ya yi ƙoƙarin rufewa domin a samun kyakkyawan sauti gare shi da kuma munan da ke biye da kuma sauran al'umma da ke biye da wannan shiri da ke ci gaba da gudana a daidai wannan lokacin. To, ga alama mun samu kira na farko a cikin wannan shiri da muke ci gaba da gudanarwa a daidai wannan lokaci na Zuwa da Kai Yafi Saƙo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa muke magana?
Tambayar da muke yi, ana babban bako barka da zuwa.
Na'am.
To, kamar in mutum ya samu, to ina ne zai kai abun nan ɗin, zai kai fatar misali?
Me ya sunanka?
Ina magana da Anas Suleiman ne daga bayan Government House.
Anas Suleiman daga bayan Government House Gusau.
Eh.
To, bari in haɗa ka da shugaban wannan kwamiti na karɓar fatun layya na wannan ƙungiya, Alhaji Lawali Wakala NTC, domin ya ƙara yi ma bayani.
Wa alaikum assalam.
Daga sauti, ci gaba.
Me ya tambaye ka?
Abin da a tambaye shi, ina ne ake ba da waɗannan fatu, shi yake son ya sani.
Ina aka bar fatu?
Eh, ga wanda yake son ba da sadakar shi, ina zai kaiwa?
Oh, ga wanda To in dai, assalamu alaikum. To idan in dai kamar kana nan a cikin, inda ka ce kana nan a cikin gari, in har baka san wanda za ka yi ba, to ka ta san masallacin Rabi'a kai tsaye. Masallacin Rabi'a kai tsaye ka ta san mai. Mu muna nan dare da rana cikin kwana 5 ɗin nan, ko da asuba ne ka kai su, za ka iske masu ansa kuma a baka sayan Allah ya yarda. Eh, ko inda ka yayi. Assalamu alaikum.
To, masha Allahu. Malam Anas, kaji bayani daga ainihin shugaban wannan kwamiti na karɓar fatun layya. Kada manta, ana tare da shirin Zuwa Duka Yafi Sako na musamman, wanda yake tattauna dangane da bayar da sadakar fatun layya ga wannan kwamiti na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna reshen jihar Zamfara. Kamar da bayani ya gabata, layin da za a kira a gabatar da tambaya, shawara ko neman ƙarin bayani shine 08109970109. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Suna magana da Abu Alhaji Abu ya sun kai da
Alhaji Abu.
Alhaji Abu Bakar wasan ɗan kure.
Rafin ɗan kure daga Bakura kenan ko? Na'am, to me ya tambaya ka ko shawara?
Dole son gudana tun daga nan har can aiko.
Eh? Ƙwarai. Eh, shine ƙwarai, har can Bakura haka ne.
Eh, to mu da ma duk shekara muna ba su.
Na'am.
Eh, da ba muna ba su, kuma ina da manyan ba kuma da muku wata alheri.
Amin. Madalla.
Allah sa ka.
To, alhamdulillah, dama ɓangaren Bakura kuna cikin ƙananan hukumin da ke yin ƙwazo, kasancewa a marigayi Malam Bello Farnana ya taɓa kasancewa shugaban wannan kwamiti. Muna ƙara roƙon Allah mai girma da ɗauka ya gafarta mai da sauran 'yan uwa da Allah ya wa cikawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke magana?
Kana magana da Malam Sani Bagega.
Malam Saminu. Na'am.
Muna hello?
Na'am, ci gaba, muna ji.
Hello?
Cika ci gaba, muna jin ka, muna jin ka, ci gaba.
Ƙara farin ciki da wannan maudu'i, kuma muna yi ma babban bako farin cikin zuwa ga wannan maudu'i.
Na'am.
Sannan
Kaɗan ja rediyon ka ko ka rihe domin ingantaccen sauti ya yanke ko. To muna dai ƙara kira ga 'yan uwa, idan an kira an samu wannan layi, a kashe rediyo ko kuma a jaye daga rediyo domin samun ingantaccen sauti ga mu da ke saurare nan da kuma sauran 'yan uwa a wurare daban-daban da suke biye da wannan shiri da ke gudana. Don haka muna fatan za mu samu haɗin kan 'yan uwa wajen rufe rediyo a duk sanda aka kira aka samu layi. An samu. Na'am. Layi na biyu da za a kira a gabatar da tambaya ko shawara ko neman ƙarin bayani, akwai layi mai 08037642122. Ana iya jaraba wannan layin, shi ma ana iya kira a gabatar da tambaya ko neman ƙarin bayani ko ba da shawara ga wannan kwamiti domin ƙara inganta waɗannan ayyuka da kwamiti yake gudanarwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Naziru Bagega.
Kabiru Bagega.
Naziru, Naziru.
Naziru Bagega.
Eh.
Na'am, me ya tambaya ka ko shawara?
Shawara dai kamar wannan tsarin da ake yayi.
Na'am.
Muna addu'a gare ku, Allah ya ƙara taimaka, Allah ya bada jagoranci.
Amin. Amin, amin. To madalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan kulawa. Na'am. To kamar da bayani ya gabata, akwai layi na biyu da za a kira. Ya shi. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Mama Halifa da Kwatarkwashi.
Mama Halifa.
Eh, da Kwatarkwashi.
To me ya tambaye ki ko shawara ko gudunmawa?
Na ce in mutum yana son ya bar ku fatan layya, ina zai kai maku ne? Ko ko za ku ke ku ansa?
To bari in haɗa ki da sakataren kwamiti ya ƙara miki bayani, Alhaji Bala Usman.
To yayi. To na gode, da fatan ku tashi lafiya.
Yawwa, ki je nan masallaci na bakin hanya, masallacin Imam Musa Kura, sai a kai nan wurin, insha Allah za su kawo.
Wa alaikum assalam.
Malam, an tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Magana da Murtala Nuhu mai lallan na gona.
Murtala Nuhu mai lallan na gona, yankin Dogon Kaɗe kenan.
Eh, ƙaramar hukumar mulkin Kauran Namoda ba.
Na'am. Na'am.
Da yake yanzu na kira, yanzu ma na buɗe rediyon, ban saurari shirin da ake gabatarwa ba.
To shirin da muke gabatarwa, muna tattaunawa ne da kwamitin karɓar fatun layya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wanda a kowace shekara sukan karɓi sadakar fatu na layya ga 'yan uwa domin sa su ga ayyuka na alkhairi wanda Allah zai ci gaba da ba mutum lada har bayan rayuwa ta yi, domin ana gina makarantu, masallatai, asibitoci da dai duk wani abu wanda zai amfani al'umma da samar da lafiya ga marasa lafiya, kamar da wannan kwamiti ya sha gudanarwa a shekarun baya. To shine zo domin ya ƙara tunatar da 'yan uwa cewa wannan kwamitin yana nan, kuma ko bana zai ci gaba da gudanar da wannan aiki, domin idan ka yi layya ka bayar da fatarka ga wannan kwamiti, wanda ko yaushe aka yi wani aiki na alheri kana da kamisho a ciki.
Bare to Ubangiji Allah ya saka muku da alheri ku da sauran manyan baki.
Na'am.
To yanzu kamar yanzu ni tambaya ta, kamar ni da annan mai lallan na gona, idan zan ba da wannan wata, a ina ne zan kai ta?
To.
To inda za ka kai ta shine, na san insha Allah wannan kawai naku ba ku rasa masallaci na Ahlus Sunna wanda yake musamman na 'yan Izala wanda suke kira da Izala Kaduna. Ɗaya kenan, in kuna shi sai ku ba da wannan wata a nan masallaci, insha Allah wannan masallacin su kuma za su kai ta ainihin gunduma ta ainihin Dogon Kaɗe, wanda can akwai ainihin detachment guda musamman na ainihin ƙungiya a wurin, wanda daga nan wannan ma za su ɗauka sai su kawo ta cikin Ƙaura, daga Ƙaura sai a kawo ta kusa insha Allah.
Ya yi daidai, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Su kuma daga Gusau za su kai ta Abuja.
Insha Allah.
Na'am. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Suna tare da Isa Muhammad.
Isa Muhammad. Na'am.
Eh, daga ɗan
Daga
Ɗan Tafki.
Ɗan Tafki, na'am. To ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Eh, na shirin da kuke yi, Allah ya saka muku da alheri.
Amin. To.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri. Baka da tambaya ko kuma ba da wata shawara ko domin ƙara inganta ayyukan wannan kwamiti?
Allah dai ya taimaka, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma da fata idan ka lai za ka ba da fata ka ga ainihin wannan kwamiti domin kai ma ka shiga cikin wannan aiki na sadakatun jariya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wake.
Na'am, dawa muke magana?
Kina magana da Muhammad Nasir Bukkuyum.
Muhammad Nasiru Bukkuyum.
Eh.
Na'am.
Na farko ina son yi godiya ga dukkan 'yan kwamiti waɗanda wannan nauyin ya rataya a gare su.
Na'am.
Domin ni na yi farin ciki duk sanda aka kirkiro wannan ba da fatan ban taɓa yankewa.
Na'am.
Kuma wannan abin alfahari ne ga dukkan musulmi na baki ɗaya.
Na'am.
Domin ana neman ma hanya ta samun tsira, ban ga dalilin da zai sa ita fata har ta tsaya kana wato ko kuma jin nauyin bashe ta ba. Wanda ya yanki bisa ashe ba da fata bai zama da lura gare shi.
Na'am.
Wannan ina kira ga su yan kwamitin da Allah game da faɗakarwa.
Na'am.
Saboda sau da yawa in kai layya mutane na cewa ba a zo gare su ba ko kuma su ana baki su ba.
Na'am.
To sannan ka ina kira ga dinga faɗakarwa wagga da kun yi tana da kyau.
Na'am.
Sannan kwamitocin su kansu a faɗa musu na garuruwa.
Na'am.
Don Allah su rinka faɗakarwa a masallatan juma'a na batun na ba da wato ne.
Na'am.
Domin sau da yawa ni kaina sai na je na nemi wanda zan ba ya ɗaya.
Na'am.
Ina kuma fatan Ubangiji Allah ya saka mu ƙungiya da alheri.
Amin.
Daga bakin Balalau har ƙasa, Allah ka sa wannan abu shine sa na tsira gare mu.
Amin.
Kuma Allah ka kawo mu da zaman lafiya sanadiyar wannan ma ita sarkar da muke.
Amin, amin.
Allah ka taimaka, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Ina godiya matuƙa ƙwarai da gaske.
Madala. To bari in nemi Malam Mustapha Halil Dumfawa domin ƙara kira da jan hankali ga ainihin su kwamitoci a matakan gundumomi da ƙananan hukumomi su ƙara faɗakar da 'yan uwa da ƙara bayyana inda za a yi tuntuɓar su, inda za a yi samun su domin isar da wannan sadaka ga wanda ke son ya bayar da ita.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda aka sani, lalle azimun tunatar da su kwamitota ya zama dole dama. Kamar yadda aka kira su, aka yi mitin da su, aka shaida masu, aka bayyana masu bisa ga aikin da suka saba. Kuma bisa ga kaddara Allah muna yi ma waɗannan kwamitota addu'a ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Saboda gaskiya suna tsare amana, yadda kuke ba su wayannan kaya haka suke kawo su gare mu. Muna ƙara shaida muku da wannan kwamitotin nan suna aiki matuƙar koriya, ai matuƙar ƙoƙarin su. Muna ƙara da tunatar da suwa don Allah su yi iya wayin su, su ga cewa duk inda saƙo bai isa ba, tun da yanzu akwai inda baka iya shiga amma waya tana shiga. To a kira irin wayannan jama'ar da wayannan sasan don Allah sai a sanar da suwa, a samu liman ko na'ibi ko wani mai fiye huɗu ba wanda zai yi bayani a masallatai, a tabbatar da an ƙara tunatar da mutane. Allah ya saka da alkhairi. Muna ƙara da addu'a ta musamman ga ainihin shugaba, tsohon shugaban wannan kwamiti na wannan jiha tamu, wato Malam Bello Farnana. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya wa zari'ansa albarka. Allah ya kyautata bayansa. Ba wanda jagoranci kawai yayi ga sha'anin addini ba, malami ne, shugaba ne wurare daban-daban na addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa ayyukan da yayi, ya karkare masa kurakuransa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am. Ƙarin bayani kenan muka ji da bakin Malam Mustapha Khalil Dumfawa dangane da ƙara faɗakar da ƙananan hukumomi da sauran gundumomi akan ƙara tashi tsaye da ƙara faɗakar da al'umma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dawa muke magana? Alhamdulillah, wa ke magana?
Daga Ƙauren Namoda.
Eh, suna?
Suna Basira.
Basira daga Ƙauren Namoda.
Eh, na ji maudu'in da kuka yi. Ubangiji Allah ya taimaka, kuma Allah Ubangiji ki sa mutanen ƙauyuka su taho su kawo wannan gudunmuwa.
Amin. Da na birni.
Ubangiji ki ba su kowa wanda aka yi niyyar yi, Allah ku cika mai niyya.
Amin.
Tashi lafiya.
To madalla, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da to kamin wani kira ya sake shigowa, bari amfani da wannan dama in tambayi sakataren wannan kwamiti, Alhaji Bala Usman. Shin a bara kimanin fata nawa ne wannan kwamiti ya samu karɓa sadaka a matakin jiha ta Zamfara?
Alhamdulillah, a bara ina tunanin mun samu kimanin fata 13,000.
Na'am.
In Allah su abin da mu samu kenan. Kuma Malam Yakubu, ka gane Ka diba yanayin da Zamfara take ciki.
Na'am.
Ka diba yanayin da muke ciki na rashin tsaro.
Na'am.
Amma saboda bayan Allah sun gamsu da abin da aka yi da fatan nan, kuma shi yasa sil suka daure kuma suka ɗauka suka shida. To Zamfara ita ta uku.
Ta uku.
Ta uku.
Madalla.
Tattare da tsaron da matsalar tsaro da muka shi. Kafin mu samu matsalar tsaro, shekara ta farko da aka fara wanga abu muka na ɗai.
Na'am.
Shekara ta biyu Kaduna suka ɗan farka da Sokoto, to nan wurin ma dai sai da muka anshi na biyu.
Na'am. Na biyu.
Ban iya tunawa Kaduna ce ta yi na ɗaya ko Sokoto, na manta. So amma tun daga sannan saboda ɗan matsalar tsaron da muke fama da shi, to amma dai ban mu taɓa yin na huɗu ba tun da aka fara wannan abu.
Na ɗaya.
Kuma ka diba ka gani, in magana arziki ne da magana jama'a ne, baka magana Kano ga baka magana Zamfara ga Kano, ga Sokoto, ga Kaduna, ga Jigawa, ga sauransu, Ga Katsina, ga Bauchi, ga Maiduguri, ga sauransu.
Ga Bauchi.
Amma duka waɗannan ina gaya maka in aka zo wannan abu mu ka yin na ɗaya ko na biyu ko na uku, ba mu taɓa yin na huɗu ba.
Na'am.
Sannan abin da zan ɗan ƙara bayani shine wannan aiki namu da yake na alheri ne kuma ya jawo alherai da yawa.
Na'am.
Da yawa za ka ga wasu ƙungiyoyi ko wasu masallatai ko wasu mutane suna irin haka.
Na'am.
To mu ba za mu hana kowa yayi ba, amma dai abin da muke kira ga mutane shine in suka anshi fatun jama'a saboda za su yi wani aiki na alheri, to don Allah da girman Allah su yi.
Na'am.
Wanda mun san in suka yi haka nan, to mun san da mu shugabanni suna da kamisho akan wannan abu. In ko har ya zama ba su yi ba, to wannan kaga su wannan suna da abun yana haƙƙi yana kansu. Saboda haka mu dai muna so mutane su yi alƙalanci su gani shin waye ne in suka ba fatan nan nasu suna samun sakamako wanda yake ga nan a zahiri, ba sai an wani lalube lalube ba. So amma kamar ni ce, duk wanda zai je yayi, ya je yayi, amma dai ya yi tsoron Allah, abin da ya ayyana cewa zai yi abun nan, to yi da shi hakan. Wannan shine ƙarin bayani. Ga Malam Mustapha zai ƙara abin insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To a taƙaice.
Wannan faɗakarwa da Allah ya sa sakatare ya yi ta shafi sauran jama'a gaba ɗaya.
Na'am.
Ko da wani limami daga cikin limaman Hausa Salawat, kada ya yi amfani da ganin cewa an ba shi sadaka fatu na layya da nuhin a kama wannan kwamiti. Ya ga bai ga 'yan kwamiti sun zo ba, ko wasu 'yan agajin da ke da wannan aikin ba su zo suka karɓa ba. Shi kuma ya ɗauka kamar wannan matsalar tana iya rage mai talauci ko wani abu. Ya zan ya yi amfani da wata dama ko ce to bari ai suna da hidima, bari ai abin da za yi da suwa. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ga ƙa'idar shugabanci na addinin musulunci. Domin ƙa'idar musulunci ita ce ɗa'a da biyayya. A saurari umarni kuma a bi umarni. Ka ban ma Allah al'amarinsa, shi ya sai da zai saka ma. Ko shugabanni sun ce a yi kaza, to a yi kazan kawai, a ban ma Allah al'amari. Da an yi haka buƙata ta biya. Amma tunanin a'a za ka yi kaza, za ka yi kaza, wannan matsalar za ta haifar da matsala. Mutum yana ganin maganin talauci za su yi mai, sai dai su ƙara jefa cikin talauci, kuma su jefa cikin kwaɗayin da bai yankewa sai yau da Allah ya so. Saboda haka muna fatar yadda ban mu ɗauki cewa wannan abubuwa suna tasiri ba, muna fatar kada su yi tasiri ga zukatan wasu har su yi wani abin da za su yi abin da bai dace ba. Yan kwamiti dai su mun tabbatar da suna aikin su akan gaba insha Allah, kuma akan kari. To don Allah a taimaka a miƙa ma yan kwamiti, duk wanda aka ba baya kusa ga ɗan kwamiti ya yi ƙoƙari ga ɗan kwamitin nan domin a bashi receipt, ya ba wanda ya bashi don ya shaidi cewa ya bayar da inda aka ce ya bayar insha Allah. Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To da wannan ne lura da lokaci zan koma ga ainihin shi shugaban kwamiti Alhaji Lawal Wakala NTC, ko da yana da wani kira da zai yi ko kuma jawabin shi na rufe wannan shiri domin kamin mu naɗe tabarmar shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan wuri kuma kusan ya kawo mu ƙarshe. To ƙara kira na dai bai wuce guda ba illa jama'a su ji tsoron Allah. Wayannan abubuwa da malamin mu yanzu ya ƙara jawo hankalin su su yi aiki da shi, domin in sun kai aiki da wannan sun tsira. Sannan ina ƙara kuma jawo hankalin wanda ka ganin shi bai iya layya saboda matsaloli ma irin na bana ba. To har yanzu dai muna ƙara kira, akwai da sirri sai wanda zaka zo kamar wanda aka faɗi baya. Tun daga ₦100, ₦200 har 500 sai ka baya kamar kayan layyan ma. In Allah ya yarda Ubangiji zai shigar da kai cikin wannan ni'ima da ta samu musulmi. Da fata kuma Allah shi taimake mu ya ƙara samu ƙara wannan aiki lahiya kuma ya ba mu nasarorin da a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A ƙarƙashin maganar receipt na ₦100 da 200 da 500.
Na'am.
Wanda Allah ya sa ya ɗauki suka kai na receipt uku, kawai ya ba da 1,500.
ko ya ba da naira 10,000 ba. To in ya ba 10,000, za a yanka masa risit risit na 500 500 har guda 20. Ba za a rage ba a ce a bashi risit guda matsayin kuɗin shi. In aka bashi risit guda kawai bayan ya ba da dubu guda, to ya ce saura risit guda. A bashi cikon risit ɗin shi. In ya ba da 20,000, to a bashi risit 40. In ya ba da 5,000, a bashi risit 10 na 500 500. Wannan muna ƙara tunatar game da wannan. Kada ka ba da 10,000 a baka risit guda ka ce a za a yanko, ka ce a bani guda kawai ya isa. A'a, duk wanda an na 500 500, to za a ba da risit gwargwadon adadin kuɗin da mutum ya bayar. Idan mutum ya ba da ainihin naira 300, ana iya ba shi risit na 100, a ba shi risit guda na 200 kuma. Wannan shi ne insha Allah, wannan shi ya ƙara tunatarwar.
Na'am. To da wannan jawabai da muka ji daga shugaban kwamiti Alhaji Lawal Wakkala NTC da Malam Mustapha Khalil Dumfawa, shirin na zuwa da kai yafi sako na musamman tare da wannan kwamiti mai tarin albarka, kwamitin karɓar fatun layya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna reshen jihar Zamfara ya kammala. Don haka a madadin dukkan 'yan kwamiti da suka zo suka ba da gudunmuwarsu domin ƙara faɗakar da 'yan uwa musulmi su shiga cikin wannan aiki na sadaka mai gudana, a shirin ya kammala. Sai kuma wani lokaci idan ba manta ba, bara kuma wannan lokaci mun gudanar da wannan shiri, kuma Allah cikin ikon shi ya mana arzikin ganin wannan lokaci a bana mun sake gabatar da wannan shirin. Don haka a madadin su 'yan kwamiti da suka rufo shi shugaba Alhaji Lawal Kala NTC baya wajen gudanar da wannan shiri, Malam Mustapha Khalil Dumfawa, Alhaji Bala Usman wanda aka sani suna Alhaji Bala Brazil, da Malam Abbas Musa Kwaren Ganuwa, da kuma Malam Muhammad Altine, da ma shi kan shi barista Mahadi Ibrahim wanda akan wasu uzura bai samu halartuwa ba. Don haka a madadin shugaba da Malam Sirajo Ibrahim mai kuɗi wanda sanadiyar rasuwa da aka yi mai bai samu halartuwa, muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mashi, ya yahe mai, ya sa aljanna ce muku mashi. Mu kuma idan lokacin mai Allah ya sa mu cika da imani. A madadin shugaban riko na wannan gida, wato Acting Managing Director Alhaji Rufa'i Muhammad Anka, da dukkan manajojinsa da suka hada da Alhaji Murtala Alhassan Maru, Alhaji Kabiru Musa Bakura, Alhaji Yusuf Murtala, Alhaji Umar Muhammad Dantawasa, Alhaji Sani Ahmad Maru da kuma Alhaji Adamu Sani Galadiman Katuru. Da abokan aiki da suka haɗa ni da ku har aka samu nasarar gabatar da wannan shiri, a Muhammad Faruk, a Sanusi Ibrahim SMA Armiya Ural Kabuke, Garba Mande Tsafe, Muhammad Hassan Ɗanbaza da ainihin Murtala Yusuf da kuma Bahasan Online TV da duka wanda suka ba da gudunmawa haka samu nasarar gabatar da wannan shirin. A madadin su, Abu Muhammad ya Akubu Yahya Mafara ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.